Abdulmalik, Abdulmalik.
Khalifa. Allah na gode ma. Sai Allah na gode ma. Allah kai ne. Khalifa. Zainab. Bismillah ku, bismillah. Zainab, bismillah. Khalifa, bismillah. Sannan ku da zuwa. Kai. Bismillah. Zauna, zauna.
Ta taɓa dawa ba har abada.
Ke, Allah bana son rashin hankali. Wannan Zainab ina ce, kuma tare da ɗana Khalifa gashi nan a tsaye.
Damfara ce. Fuska ta saka, bari in kwaye fuska in tabbatar ko Zainab ce. Makareciya. Damfara ce. Damfara ne.
Ke.
Damfara ce Alhaji. Damfara ce, ba Zainab ba ce. Boka ya tabbatar mini da Zainab ba za ta taɓa dawa ba har abada.
Kada a ce ke ce silar zaman rashin lafiyarta. Amma kin cuce ni duniya da lahira. Ba zan taɓa yafe miki ba, Allah ya isa.
Kash, Alhaji, ka yi saurin yanke hukunci. Bai kamata ka yi mata Allah ya isa ba.
Wannan shine dire da hukuncinta.
Sai me? Dan kai mun Allah ya isa. Banza sha sha sha. In baka yafe mun ba sai me? Tunda ya tabara ta ba gidan ba, ni na ba muku gidan har abada.
Zainabu. Bismillah zauna. Zainab. Ashe da rabo idanuwa za su sake ganin ki.
Idanuwana sun shiga cikin raɗaɗi da azaba. Zuciyata ta shiga cikin kunci da rashin kwanciyar hankali. Na gode Allah da ya sake damun da ke. Ki yafe min tsawon lokutan da baki ganni ba.
Ba kai min laifin komai ba, Alhaji na. Kai min laifi.
Salamu alaikum. Abba. Yaushe ya Abdul zai dawo?
Ya kusa dawowa.
Abba, kai mai waya ka ce muna son mu gan shi.
Tashi ki je ki ce wa mamanki ta zo, na son ganin ta.
Assalamu alaikum. Gani Alhaji, Khadija ta ji ta ce kana kira na.
Hajiya, akwai matsala.
Wace irin matsala, Alhaji?
Khadija ta zo ta same ni ta ce mu yaushe Abdul zai dawo. Na rasa irin amsar da zan bata wadda ni kaina zan samu kwanciyar hankali akan amsar. Yara ƙanana ma kenan suka shiga damuwa akan rabuwarmu da Abdul Malik, yaya kuma mu?
Ka ga yaran nan? Wallahi in gaya maka, kullum sai sun zo sun dame ni. Khadija ne, Ma'aruf, uwa uba kuma ita Nazifa. Wallahi sun dame ni, kullum sai sun tambaye ni. Ita Nazifa kan kullum kuka take yi ma. Ni ma kaina abin ya dame ni.
Hajiya, kaina ya kulle, ki bani shawara.
To wace irin shawara zan baka, Alhaji?
Za a yi mu dawo da Abdul Malik gidan nan.
Ai yadda za a dawo da shi, to ta yaya za mu yi mu dawo da shi? Ina za mu neme shi? Kai kanka ka san duk inda aka je neman shi ba ganin shi za a yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidahu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم انصرنا على أعدائنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على أعدائنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أحرسنا بعينيك التي لا تنام، وحفظنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Harira ta yi aure kuma ta haifi ya mace. Sai dai ba abin da ta rage a halayen mahaifiyarta. Jiya da nake mata waya cewar kun dawo, kashe min waya ta. Yau da safen nan text ya min cewar na zalunci mahaifiyarta, na sa ta bar gida. Ita kuma Zaliha tana ƙasashen waje, tana karatu, amma ta kusan dawowa. Tunda ta samu labarin cewa tana da ƙani, kullum sai ta dame ni, wai yaushe ƙaninta zai dawo, yaushe za ta ga ƙaninta. Har addu'a take yi Allah ya dawo mata da ƙaninta. Insha Allah ta kusan dawowa.
Allah sarki daɗi, ni ma zan so in ganta kuwa.
Gaskiya ne.
Na ce Alhaji ya kamata a ce a je a yi wa mutanen nan da suka riƙe Abdulmalik godiya.
Wannan gaskiya ne. Amma za ki mana uzuri zuwa kwana 2. Domin lokacin da zan ɗauke shi, mu kewaya duk ya ga kamfanonin nan. Kamfanonukan da suke ƙarƙashi na kuma mallakata, wanda kuma suke ƙarƙashin shi a matsayin shi na MD. In ya so bayan kwana 2 sai mu je. Amma Abdulmalik, ban ji kana mun maganar su ba.
Abba, ni dama kafin in bar gidan na faɗa masa cewa komai daren daɗewa insha Allah zan koma. Idan har Allah ya sa da mahaifiyata. Kuma lokaci yayi da ya kamata a ce na koma ɗin. Amma gaskiya Abba, mutanen suna da kirki kuma sun riƙe ni tamkar ɗan da suka haifa da cikinsu.
Alhamdulillah. Kaga idan za mu je, duk wasu abubuwa na kyautata sai mu siya mu kai musu. Domin duk wanda ya kyautata maka ni ya kyautata. Wanda kuma duk ya kuntata maka ba kai kuntata ni ya kuntata. Haka babu wani abu. To, jani zan ɗan shiga ciki. Masha Allah. Zainabu na. Har yanzu kyanki yana nan ba abin da ya rabu.
Kai ya Alhaji na, ina wani kyau ya na shekara 27 a cikin hauka, babu irin bolar da ban hau ba, babu irin ƙazantar da ban ci a cikina ba.
Duba ka ga jikina yadda furfurar wahala har ta fara fita a jikina.
Zainab, ina miki alkawari in har wannan furfurar ta wahala ce, to ina tabbatar miki za ta koma nan ba da daɗewa.
Na yi kewarka lokaci mai tsawo, Alhaji na. A rayuwarmu a ce an cire shekara 27 ba ƙaramar asara ba ce.
Gaskiya ne. Mu gode Allah da ya haɗa mu bayan rabuwanmu. Ba ƙaramin alkhairi ba ne a tsakaninmu.
Kuma gashi Abdulmalik shi ya zama sanadin haɗuwarmu. Kaga wannan ikon Allah da yawa yake.
Abdulmalik. Hakika Zainab, ina tabbatar miki Abdulmalik zai shahara, zai yi suna, duniya sai ta san shi. Zai ga gata, gatar da duk wani ɗan gata bai gani ba. Gatar da duk ɗan gata sai ya yi sha'awar dama shi ne Abdulmalik. Allah, na gode ma da ka damun da iyalina tare da ɗana cikin ƙoshin lafiya. Allah, na gode.
To, a lafiya na ce Alhaji, gashi za ku tafi kuma ba sani ba ko za ku dawo da wuri?
A'a, kwantar da hankalinki. Ba jima za mu yi fa. Kawai dan je na nuna mai kamfanin sai nuna mai gidajen. Sai dai za mu wuce da shi in nuna mai babban manaja na don su saba da juna. Yawwa.
A da lafiya, Allah ya kiyaye.
To sai mun dawo. Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji. Alhaji.
Na gajiya.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Kun zo lafiya?
Lafiya lau.
Abdulmalik. Alhaji, me ya kawo ɗana kuma cikin tawagarka?
Manaja, manaja. Abdulmalik ɗana ne. Shi ne ɗan da na fi so kenan a zuciyata.
Ɗanka Alhaji.
Manaja, na ɗauka ka gayyace mu gidanka ne ka shirya mana walima don farin ciki, amma na fuskanci wannan hawayen da kake ba na farin ciki ba ne.
Ba komai yallaɓai. Ina tuna yadda Ubangiji yake bayyana ikonsa ne ga mutanen duniya. Wannan kaɗai ya ishi bawa misali.
Gaskiya ne.
Yaya, yaushe ka dawo?
Khadija, yau na dawo.
Yaya, amma dai ba za ka ƙara komawa ba.
Zan koma amma kuma zan sake dawowa.
Anty Nazifa kullum kuka take yi ka tafi ka bar ta.
Wace ce Anti Nazifa ne?
Hakika mun yi kuskure, kuskure mai girma. Kuma mun yi nadamar abin da muka aikata tun daga ranar da Abdulmalik ya sa ƙafa ya bar gidan nan. Kuma tun ranar da ya bar wannan gidan muke fafutukar nemansa, ba mu san inda za mu same shi ba. Wallahi da mun san inda za mu same shi yallaɓai, da tuni mun daɗe da neman gafararsa.
Da dakata da Allah. Manaja, da hankalinka da tunaninka kake furta min wannan kalmomin da bakinka. Ka wulaƙanta min ɗan nawa na ciki ɗana.
Don Allah a gafarta mu, a yafe mana bisa kuskuren da muka aikata.
Gaskiya ne. Da farko ku riƙe shi ɗa, kuma ku riƙe shi saboda Allah.
Ƙwarai.
Da Allah ya baku naku, sai kuka wulaƙanta min ɗa. Kuka ɗauka ku ne gatan shi a duniya. Banda ku ba shi da wani gata. To ƙarya ne.
Abba, wallahi sun yi min komai. Suna sona na haƙiƙa. Kuma soyayyar da suke min ne yasa suka ɗauki 'yarsu ta cikinsu suka bani. Kuma abin da na sani guda ɗaya shine kowace iyaye sun fi son ɗansu fiye da ɗan wani. Kuma wulaƙancin da na yi wa 'yarsu shine ya haifar da wannan matakin da suka ɗauka a kaina.
Gaskiya duk abin da muka yi kanmu ya dawo. Don tun da ka tafi ba mu samu natsuwa a cikin gidan nan ba. Kaga kamar Khadija? Kullum sai ta yi kuka. Babu natsuwa. A gaskiya an ba dai sharrin shedan ba, bai kamata a ce mun kore ka ba. Tunda tun kana jariri na rene ka har Allah iraya ka ka girma a cikin gidan nan. Gaskiya babu bambanci da ni abin da na haifa tsakaninmu da kai. Wannan jarabawa ce ta Allah. Allah kuma ya yafe mana kuma ka yi haƙuri.
Ya Abdul, ka yi haƙuri don Allah da abin da ya faru. Duk laifina ne kuma inda na san haka zai faru, da ban aikata ba.
Kai, tashi mu tafi. Kai Abdulmalik, tashi mu tafi.
A'a Alhaji, don Allah Alhaji. Alhaji bai kamata ku tafi ba, ya kamata ku tsaya mu yafi junanmu ga baki ɗayanmu. Ko don albarkacin juna biyu da wannan yarinya take ɗauke da shi. Eh wallahi.
Juna biyu?
Kai, manaja.
Allah taimake ka.
Kana nufin ka ce min na samu jika kuma ɗan Abdulmalik?
Da yardar Allah.
Alhamdulillah. Ah, ai wannan shine hanyar sulhu ai. An ɗauko hanyar sulhu yanzu. Alhamdulillah.
Godiya nake Alhaji.
Alhamdulillah. Abdulmalik, na tabbata akwai barbishin sannan a zuciyarka. Tashi ka bi ta, ka je ka ga ya lafiyar juna biyunta.
To kaga haka fa Allah yake abin shi.
Wallahi Alhaji, to kuma dai shi harka ta kuskure dan adam ajizi ne.
To abin da nake so da ku yanzu ku gane, wannan ishara ne daga Ubangiji. Kun kuma gani. Don kuskure an yi kuma mun yafe, Allah gafarta mana gaba ɗaya.
To alhamdulillah.
Eh, Allah gafarta mana gaba ɗaya.
Amin, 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 amin.
Allah gafarta mana.
Da na san haka zai faru, da tun farko ban aikata abin da na aikata ba.
To ai abin da ke aikata alkhairi ya zama. Da baki aikata abin da kika aikata ba, babu yadda za a yi in samu damar barin gidan nan har in nemo mahaifina, in nemo mahaifiyata da kuma wannan sabuwar rayuwar.
Na canza ya Abdul. Na canza da sanin da kanmu. Ba za ka taɓa samun wani mummunan hali a tattare da ni ba. Na koma yadda kake so ka ga na zama.
To gaskiya na ji daɗi. Kuma na gode wa Allah da ya baki ikon ganewa daga wancan halayyan kika zamo mutum mai kyakkyawan mu'amala da mutane da kuma mahaliccinki.
Insha Allahu. Ya Abdul, don Allah har yanzu kana sona kuwa?
Har abada. Na amsa take tambayar suratawa.
Ina jin ka.
Wata nawa?
Wata ɗaya. Sai dai amma bai cin abinci saboda tunaninka da kuma yawan kuka.
Amma dai na da rai ko?
Ƙwarai kuwa.
Shikenan. Yanzu zai ci abinci ya ƙoshi har sai ya faɗa da bakinsa cewa mama na ƙoshi.
To alhamdulillahi, mu yanzu tafiya za mu yi.
To Alhaji.
Eh, kuma ba zan tafi ba surka ta ba, da ita zan tafi. Dan na riga na ga Zainab ta ce lalle don Allah zo da ita, ta ma tana son ganin ta.
Eh. Allah sarki.
To kuma ka san na riga na ɗaukar rayuwata duk abin da Zainab take so, insha Allah ni kuma zan mata shi.
Gaskiya ne.
Eh, to da haka kaga ya kamata ita ma ta ga surkarta.
Gaskiya ne. A wannan ai ba zai taɓa zama da damuwa ba ai. Tunda an riga an mai da auren nan. Zamanta a gida ma bai dace ba ma, kamata ya tafi tare da mijinta.
Gaskiya ne.
Wannan ne ya fi mun ko ya ja.
Kuma ka san yanzu Abdulmalik shine MD kamfanin ma gaba ɗaya.
Na'am. To.
Eh, kaga yana can yana nan, gobe yana nan, jibi yana haka dai zai dinga yawo.
Allah sarki. Allah sarki.
To kuma kaga da nan da can duk ɗaya ne.
Allah sarki. Duk ɗaya ne wallahi, duk ɗaya ne wallahi.
Wallahi.
Allah dai ba ku zaman lafiya.
To alhamdulillah.
Allah ya ba mu dacewa, Allah ya saka da alkhairi.
Amma na gode.
Gaskiya ne.
Khadija, sai ki je ki ce mata ta shirya ko?
Yaya, ni ma zan bi ka.
Dama, ai dama kafa ta kafarta.
Tafiya za ki bar ni? Au, duk kwashe su za ka yi sai dai Ma'aruf kawai za a bar min?
Kawai.
A dama bai kamata ta zauna ba ai.
Kai ka tafi ita ta tafi?
Ta bi shi duk ai duk gida ne.
Ai ga Ma'aruf. Kuka kuma? Khadija? To share hawayenki sai in gaya miki magana mai daɗi. Daga nan zuwa sati ɗaya zan dawo in ɗauke ki sai mu tafi da ke can. Kin yadda?
Mm. Mama, yaushe ne sati ɗaya?
Kwana ɗaya ɗaya guda bakwai zai dawo. Kin ji ko?
Kin yadda ko?
To shi ke yi masa bye bye. Yawwa. To, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. To Alhaji Allah ya kiyaye. Allah ya sauke ku lafiya. Madalla mun gode. Madalla.
Hajiya, Hajiya, menene haka saboda Allah? Menene haka? Na san kina zubar da wannan hawaye ne ba don komai ba saboda kina tunawa da irin kuskuren da muka aikata wannan yaron a baya. Kuma mu isa mu dawo da hannun agogo baya ba. Al'amari ya riga ya yi.
Gaskiya Alhaji, ba zai taɓa mantawa da mu ba. Ba zai taɓa mantawa da abin da aka yi masa ba. A duka kullum yana ganin mu da wannan, ya ɗauke mu a matsayin marasa imani, marasa tausayi, masu son abin duniya.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To ka duba ka gani cikin ɗan ƙanƙanin lokaci baka ga abin da Allah ya masa.
Kuskure kan mun riga mun masa kuskure. Kuma ba mu isa mu dawo da abin da ya wuce ba. Amma ni abin da na sani shine mutukar zai tuna da kuskuren da muka yi masa, to ko wata rana sai ya tuna cewa mun yi nadama akan abin da faru. Ki daina kuka don Allah.
Ina ‘yar tawa take ne? Ina ‘yar ta? A'a, maraba maraba, sannu da zuwa, sannu sannu, yawwa, sannu da zuwa ko sannu da zuwa. A'a, maraba. Sannu. To ya mutanen gidan su mama kalau? To sannu da zuwa, sannu kin ji? Kai. Ya haƙuri Alhaji, ba haka ba ne. Ina murnar ganin ‘yata ne. To shi ke. Allah ya miki albarka, kin ji, mu je ciki ki ci abinci.
To, Abdulmalik, ina so idan kun huta za mu je da ku nuna muku gidanku na wucin gadi kafin a gina muku na san ranku wanda kuke so.
Abba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Haba Abdulmalik, kai da kayanka kuma sai ka yi godiya? Ai baka buƙatar godiya. Bayan wannan akwai wani abu da kake so kuma?
Eh Abba, akwai mutanen da suka taimake ni a lokacin da nake neman ummata. Sun bani gudunmawa sosai. Ina so a yi musu alkhairi in so samu.
Su nawa ne?
Eh, akwai shugaban gidan mahaukatan nan. Ƙwarai ya taimake ni sosai don har sai da ya karya dokan asibitinsu kawai da ya kyautata mu. Kuma ya yi amfani har da kuɗin sama.
Ɗaya.
Sannan kuma sai malamin asibitin da ya ba da ni tun ina jariri. Shi ma ya kamata in yi masa wani abu don ya cancanci haka.
Gaskiya ne. Ba wasu su kenan? Gaskiya ne Abdulmalik. Yana da kyau ka kyautata musu. Kuma ka yi musu kyautan da za su iya jin daɗi cewa lallai an musu kyauta. Daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 20 na maka izini. Kai in ka gama akwai abin da zai haura haka, kai musu babu komai. Babu matsala. Amin amin. Babu komai.
Abdulmalik. Salamu alaikum.
Alaikum.
Kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Hajiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillah.
Ai.
Hajiya, ina wuni? Ina gajiya? Ya kufan jiki? Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Abdulmalik.
Wannan matata ce.
Allah sarki, sannu.
Shi ne dai muka ce bari mu tattaro ga baki ɗaya har da mahaifiyata ta ce zo mu yi godiya. Dan na bata labarin irin gudunmuwar da ka bayar da kuma sauran ma'aikatanka. Ta ce to lallai lallai tana so a zo a baka a yi maka godiya akan wannan gudunmuwa da ka bayar. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi babu komai Abdulmalik. Wannan addini wa kai ne.
Ba wanda ya san gobe, kuma idan ka taimaka wani, Allah zai taimake ka. Fatan mu Allah ya ƙare mu lafiya. Hajiya, Allah ya ƙara lafiya. Sai a gode wa Allah kuma a ci gaba da addu'a. Allah ya ƙara lafiya. Abdulmalik, na yi murna da ganin ka wallahi.
To wannan kuma mahaifina ne na bashi labarin cewa ai da dukiyarka da ƙarfinka duka ka yi amfani da shi wajen ganin mahaifiyata ta samu lafiya. Sai ce a baka wannan, shi na shi gudunmuwa kenan da kuma godiyar. Wannan kuma a baiwa ma'aikatanka. Ba musu.
Au. Abdulmalik, ba abin da zan ce sai dai Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Hajiya, miliyan 10.
Ba komai.
A rayuwata ban taɓa zaton a yanzu zan samu wannan kuɗin ba. An san dai Allah ne mai azartawa, amma ba ni da hanyar da zan same su lokaci ɗaya.
Abdul Malik lale barka da zuwa sanni da sauka lale da farin haske.
Abdul Malik lale barka da zuwa sanni da sauka lale da farin haske.
Mun gode buwaye Allah mai zafi mai sanyi.
Allah hayyul qayyum.
To murnar da muke yi.
Abdul Malik ya dawo.
Mun ganka masoyi duban ka muke yi gashi ka ƙara farin haske.
Abdul Malik lale barka da zuwa sanni da sauka lale da farin haske.
Damin yi tsugunne
Abdul Malik baya
tagumi duka mutane.
Abdul Malik baya
Wasu gefe zaune.
Abdul Malik baya
Sarkin rahama ne Allahu ya dube mu ya dawo da farin haske.
Abdul Malik lale barka da zuwa sanni da sauka lale da farin haske.
Mai kyan hali ne Abdul Malik mai san jama'a ne.
Abdul Malik Abdul Malik ya dawo.
Haka ɗan manyan mutane.
Abdul Malik ya dawo.
Girma daraja ne mai so ga mutane shi ake cewa farin haske.
Abdul Malik lale barka da zuwa sanni da sauka lale da farin haske.
Assalamu alaikum sallama ne muku, ni Abdul Malik sai godiya zan muku. Kun nuna ƙauna kun yi lale da zuwana, yau gani cikin dangi na har da masoyana a gida na iyayena.
Abdul Malik lale barka da zuwa sanni da sauka lale da farin haske.
Ina gode.
Shi ya canja masa gun kwana, a kwana a tashi a yi dare kuma a yi rana, yau na ga iyayena.
Abdulmalik Lale, barka da zuwa, sannu da sauka. Lale da farin haske.
Na sami iyaye a cikin sitira, Allah mabuwayi ya yi mini sitira. Yau gani cikin dangi na umma da abbana, ku sami na albarka ummi na abba, gani gaban ku iyayena.
Abdulmalik Lale, barka da zuwa, sannu da sauka. Lale da farin haske.
Allah madalla.
Abdulmalik ya
Salati ga manzan Allah.
Abdulmalik ya dawo.
Nan neman falala.
Abdulmalik ya dawo.
Allahumma salli ala sayyidina mazu mazu hafiz mai haske.
Abdulmalik Lale, barka da zuwa, sannu da sauka. Lale da farin haske.
Abdul Malik Lale, barka da zuwa, sanni da sauka, lale da farin haske.
Abdulmalik Lale.